Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri babi na 32. Sai Inna da ke sallah, dama tana kunyar yadda za ta kwanta ɗaki ɗaya da mahaifiyar Taj. Da ta ga tana sallah sai ta zauna, ita kuma Inna da ta idar ta tambaye ta me ya hana ta kwanciya. Ni ma sallar zan yi. Wani murmushin farin ciki Inna ta yi, ya nuna tsantsar jin daɗinta. Ta bata hijab suka yi raka'a shida, sannan Hamdi ta soma hamma. Sai ta yi kamar ta idar, ai kuwa akan abin sallar Hamdi ta yi bacci. Wannan ƙiyamun laili da ta yi tare da Inna kuwa ta saya mata wajen da babu wata mace da za ta taɓa auren Taj ta mallaki wannan gurbi. Kaɗan daga sirrin tahajjud. A ɓangaren Alhaji kuma Kamal, Bishir da Abba da ya dawo daga baya duk ɗaki guda suka kwana da Taj. Alhaji yana jiyo hayaniyar murnarsu kamar ba dare ba, sai ya tuna ƙuruciyarsu da kuma samartakarsu da ya katse na tsayin shekaru. Rashin jin daɗin abin da ya yi gami da tunanin wani ciwo ke damun Kamal sai suka hana shi bacci. Wuraren 4:30 ya ji alamun an buɗe ƙofar ɓangarensa, dama baccin babu nauyi. Da sauri ya leƙa domin ya gani ko jikin Taj ne ya tashi. Fitowarsa ta yi daidai da fitar Kamal, nan jikinsa ya sake mutuwa. Ya koma bakin gado ya zauna. Baccin da bai koma ba kenan sai kawai ya tada nafila. Yana ji aka soma kiraye-kirayen as-salatu. A zuciyarsa ya ƙudurta sauka ya tashi Taj nan da minti 30 sai su yi alwala su tafi masallaci. Ko minti 10 ba a yi ba ya ji ana buɗe gate. Ya sake tashi ya leƙa sai ya hango motar Kamal ce ta fita. Bai yi wata wata ba ya sauka ƙasa da mukullin wata sabuwar motarsa. Da kansa ya ja hankalinsa a matuƙar tashi. Rabonsa da tuƙi ya mamanta. Cikin sa'a ya bi hanyar asibitin sai ya hangi motar Kamal tunda titi fayau yake sai motoci jifa-jifa. Haka ya bi shi har asibitin ba tare da ya sani ba. Yana fakin bayan shigar Kamal ciki sai ga Mubina. Da sauri ta shiga asibitin tana magana a waya. Bayan ta Alhaji Hayatu ya bi, tana shiga cikin asibitin ta yi hanyar emergency inda ya ga fitowarsa ɗazu ya kira ta da kakkausar murya. Dr. Mubina. Cikinta ya bada wani mahaukacin sauti domin ta riga ta gane muryarsa. Ta juyo kamar mara laka a jikinta. Kai ni wajen yaro na. Gaba ta yi ya bi ta a baya har ɗakin da ta buɗe da sallama. Nurse da ya taya ta aiki da daddare yana tsaye akan Kamal da ke kwance ba riga. Juyawan nan da Kamal ya yi da ya ji motsin ta sai idanuwansa suka sauka a cikin Alhaji Hayatu Sule mai takalmi. Ya yunƙura zai tashi, ba shiri don ya san yau ɗin abin da zai fuskanta sai ya gwammaci kiɗa da karatu. Alhaji ya yi masa alama da ya koma, ya sake yunƙurawa sai dai Alhajin ya kalle shi yana mai buɗe masa idanu. Dolensa ya koma ya tada kai da filo. Mubina da ke tsaye da tasar allura ta yi wuƙi-wuƙi da idanu ya duba. Ƙara sake duba min shi mana. Ta yi sauri ta isa gaban gadon, ido Kamal ya rufe don allurar akwai zafi. Alhaji wani ya ji wani irin tausayinsa ya tsarga masa. Kujerar gaban gadon ya je ya zauna, ya kama hannun Kamal na dama ya riƙe, irin riƙon ƙarfafa gwiwa da rarrashi. Dama yaya lafiyar kura? Duk wani emotion na rauni da Kamal yake adanawa tun farkon rashin lafiyar a lokaci guda ya fashe, ya ƙara ƙarfin riƙon hannun mahaifinsa yana kuka. Tsananin tausayinsa ya sa Mubina ta yashi, nurse ɗin ma kawar da kai gefe ya yi. Shi kuwa Alhaji dakewa ya yi duk irin yadda hankalinsa ya tashi. Kuka a gaban mace Kamal, kamar wani mace, ni fa ka san ba shiri nake da rago ba. Hawayen ƙaruwa suka yi, ya dawo da kansa saitin Alhaji kawai ya ci gaba da abinsa. Alhaji ya yi murmushi. Matana ba su taɓa ganin hawayena ba duk shekarun nan, kai kuwa ka saka mace a gaba kana abin kunya. Ko batun alaƙar taku shi ma ƙarya kuka yi min. Girgiza kai Kamal ya yi, Alhaji ya dubi Mubina da allura a hannu tana kallon ƙasa. Allura ya ce ta yi tunda da alama akan lokaci ake buƙatar ta. Ba don haka ba, ya san Kamal ba zai fito da asuba ba. Bayan an yi allurar wanda ya ga an soka ta ciki ya ƙara kiɗima shi sai ya tambayi nurse ɗin nan abin sallah. Gari har ya soma haske ba su yi asuba ba. Daga kan gadon Kamal ya bi shi sallah. Bayan sun idar suna zaune su biyu, Alhaji yana zaune a kan abin sallah ya tambaye shi game da ciwon. Lalurar da ke damun ka a hanyar fasikanci ka same ta ne? A'a Alhaji, ita ce amsarsa. Muryar Alhaji ta karye domin a tsorace yake Allah ya sani. Kamar kada ya idar da sallah ya tambayar tun farko. To me yasa? Menene dalilin ɓoyewar? Saboda maganin ba mai samuwa bane Alhaji, ko da nake buƙata kuma. Yana son yin faɗa amma ya san cewa abin da zai sa Kamal yi masa ɓoyen ciwo ba ƙaramin abu bane. Gani ga ƴan uwanka mutum 27 amma ka kasa faɗa bayan na san karamcin da Allah ya yi min a gidana yau ko babu ni babu mahaifiyarka ina da yaƙinin cewa sauran uwayenka za su tsaya maka ka samu a jikin ƴan uwanka ko da ko ƴaƴan cikinsu ne. Nan dai Kamal ya yi masa bayani akan matsalar da aka samu, bai gamsu ba sai da Mubina ta yi masa, amma duk da haka zuciyarsa fafur ta ƙi amincewa. Ana bayanin yana jin zuƙa a duka jikinsa, gabansa kuwa faɗuwa kawai yake yi. Ya yi salati ya fi a ƙirga, Kamal ya yi mamaki domin faɗa ya sa rai zai yi masa. Alhaji ba kai min faɗa ba. Wani irin faɗa kuma Kamal?
Ta yaya ma za ka yi tunanin zan maka faɗa? Halin da zuciyarka take ciki na firgicin ciwon ma da ina da iko zan raba ka da shi. Da a ce akwai yadda zan yi cikin ku babu mai yin atishawar da zai ji a jikinsa. Ba ka ganin dalilin ciwo na dawo da ɗan uwanka? Ta yaya kai kuma zan yi fushi da kai? Ka yi haƙuri. Tare suka fito bayan allurar ta saki Kamal. Alhaji ya dage sai dai ya bi shi a motarsa, zai tura a ɗaukar masa tasa. Kawo makullin. Ya miƙa hannu zai karɓa, Alhaji ya hana. Da ‘'ya'yana da jikoki kake tunanin zan yarda kana raba mutum ka ja ni? Suka yi dariya sannan suka shiga Alhaji ya ja su. Jifa jifa su kalli juna su yi murmushi don su kwantar wa juna hankali. Alhaji, don Allah maganar nan, Kamal ya fara roƙonsa da suka isa gida. Shiga ciki Kamal. Alhaji ya katse magiyar da ya so ya yi masa akan yin shiru. Bayan Kamal ɗin ya bi ya same shi yana yi wa su Taj ƙaryar abin da ya fitar da shi da asuba. Murmushi ya yi musu bayan ya amsa gaisuwarsu. Su huɗu yau suka kwana a ɗaki guda kamar wasu yara ƙanana. Yaya kan naka? Abba ya wani turo Taj gaba. Taɓa shi ka ji Alhaji, jikin da sauƙi, ai jiya ba mu yi bacci ba saboda yi maka gadinsa. Na gode Suleiman, yau ni ne abin tsokana ko? Ko da yake girman ka ne baban Hayatu. Aka saka dariya sannan ya haye sama ya kira Ahmad. Taj ne kawai baya sakin jiki yayi dariyar saboda har yanzu zuciyarsa ta kasa gaskata wai shine a gida. Rabon da Abba Habibu ya ga rigimar yaya irin wanda ya gani tun bayan dawowarsa daren jiya ya manta. Ta nuna masa rashin jin daɗinta. Da mita kuma ta kwana ta tashi. Amma dai kin san ba dawa ta je ta kwana ba ko? To menene maraba? Gidan surukan da bata riga ta tare ba dan saboda Allah, sannan a sami abin goranta mata. Kwanciya Abba ya gyara don bacci sam bai ishe shi ba. Ya yi dare a waje sannan rikici ya hana su bacci. Yaya ta haɗe rai, kwanciya ma wai za ka yi? Da fa, so kike nauyi ta ɗaga murya a sami abin goranta mata da yawa? Sakowa ta yi don kanta da ta ji me ya ce, amma ka san damuwata, ina gudun kada a ce ba mu saya mata mutunci ba. Akwai mutuncin da ya wuce auren da aka ɗaura mata, kuma na nanata miki cewa ba Taj ba ne ya ce ta zo su tafi, Yaya Hayatu ne ya ce ta bi mijinta. Zancen nawa dai ya fito, ya ce ta bi shi saboda yana ganin ya isa, ni ba na son wani ya raina ka. Ta faɗi da ƙanƙanuwar murya. Na yi zaton kin yi min sanin hagu da dama, ashe ba haka ba ne. Wallahi kuɗi ko muƙami ba zai sa na wulaƙanta ‘yata ba. An riga an ɗaura aure, bai kamata na nuna mata bijirewa umarnin mahaifin mijinta gare su daidai ba ne ba. Ko har kin manta matsayin da muka haɗu da Taj tsakaninsa da babansa. Jikinta sai ya sake yin la'asar. Ta kama bakinta bayan ta ba shi haƙuri. Bawan Allah dama ba riƙo gare shi ba, nan da nan ya kashe wancan zancen. Ya sako maganar kai amarya tunda ya san dole za a dawo da Hamdi daga gidan Alhaji Hayatu. Sai da suka gama tsara komai ya koma ya kwanta. A firgice ta samu Zee tana kai kawo. Zee ɗin na ganin ta ta yi maza ta rufe ƙofar falon kada kowa ya ji. Ya kada ki tada hankali idan kika ji me zan faɗa. Allah ya sa dai lafiya Zee. Jiya Hamdi bata dawo gidan nan ba. Da gangan yaya ta ce kai haba. Zee ta sake kwantar da murya. Wallahi kuwa na yi ta kiran wayar ta bata ɗauka ba. Sai da asuba ta yi min message wata tana gidan su ya Taj. In dai haka ne ai babu damuwa. Zee kasa ɓoye mamakin ta ta yi, da tsammanin faɗa ta zo sai ta samu ba haka ba. Yaya ta gama tsokanar ta sannan ta taimaka ta yi mata bayanin me yake faruwa. Suka gama dariya da tunanin me za su ci da mutanen da suka kwana idan aka fara cigiya amarya. Hajiya, Umma da Mama sai da safe Inna ta sanar da su duka abubuwan da suka faru a gidan da daddare har ma da baƙuwarsu. Murna a wurinsu kan ba a cewa komai. Dawowar Taj abin farin ciki ne shi kaɗai ya cancanci a yi ƙwarya-ƙwaryar walima saboda farin ciki. Amma banda abin Alhaji, me zai sa ya dawo da Hamdiya bayan tare da mahaifinta suke? Umma ta faɗi bayan sun ɗan nutsu. Ke ma dai Jamila kamar baki san halin mijin naki ba. Ƙarshen ta gani yayi kamar Taj ya damu shine zai taho masa da ita don ya kwantar da hankalinsa. Son yaya kuma a wajen mutumin nan ai ba a magana, in ji mama kenan. Wata uwar guda suka ji daga falo, dama suna ɗakin mama ne, inna ta sallami kowa ta bar Hamdi saboda baccin da ya sake ɗauke ta bayan ta yi sallar asuba. Fitowa suka yi iyayen, ‘ya'ya da jikoki, ashe amma ce ta yi fitowar sassafe ko wanka ba ta yi ba. Hijabi kawai ta ɗora akan rigar baccinta ta fito. Tana ganin matan gidan musamman inna sai ta kama kuka. Inda na san aure ne zai dawo da Taj gida ai da ko kwana guda ba zai yi a matsayin ɗan da uba ya kora ba. Kai Allah mun gode maka. Waɗanda ba su sani ba duk sun ji a lokacin, murna da farin ciki kamar me. A wajen Taj ta samu labari tun daren, nan falon nasu suka kira Kamal ya shigo da Taj. Sai abu ya koma kamar ranar kowa ya ƙara ganinsa tun tafiyarsa ta farko. Waɗanda ba su kwana a gidan ba ma duk an kira su. Kafin 7 sun cika gida. Taj murmushi kawai yake yi, yana cikin farin ciki fiye da kowa. Ciwon kan ma ya tafi gaba ɗaya. Zuciyarsa kamar yau aka dasa masa ita. Babu damuwa. A gaban kafafun Amma ya zauna akan kafet tare da 'yan uwansa. Baka jin komai sai hamdala. Kai ku duba min Hamdiya ko ta tashi. Hajiya ce ta yi magana tana mai duban ƙofar ɗakin Inna. A take mutum uku 'yan mata da wasu biyar cikin jikoki suka miƙe a guje. Kowacce tana cewa ita ce za ta duba.
Mijinta na zaune, waye aike ku? Mama ta yi musu tsawa. Sai kuma ta kalli ta ci, tashi ka je. Ina? Ya tambaya don bai san kan gidan ba. Tana ɗakin Inna, cewar Firdaus. Tashi ya kafin yana waige. Wanne ne? Yayin da wasu ke nuna masa. Masu hankali wannan tambayar Fami ta yi musu. Inna mai yawan kawaici sai ga ta dukar da kai tana share hawaye. A ce ɗan halak bai san ɗakin mahaifiyarsa ba a gidan ubansa. Tabbas wannan abu akwai ciwo. Yana ganin halin da suka shiga yayi saurin barin wajen domin baya son a yi ɗa kwance uwa kwance. Murnar kowa za ta koma kuka. Abin da bai so ba, tafiyarsa kuwa tsokanar 'yan uwansa ta janyo masa. Aka yi ta masa dariyar shakiyanci. Hakan sai ya hana koke-koken da iyayensa suka fara. Hamdi ta fi minti 15 tana son fitowa amma tana kunyar matan gidan. Na farko bata san lokacin da kowa ya fita ba saboda bacci. Bacci a ɗakin uwar miji don abin kunya shine abin da ta fara faɗa wa kanta da farko. A saman kayanta na jiya kuma ta ga an ajiye sabuwar doguwar riga an cire ta daga leda amma da tag. Da ta ɗaga wani irin ƙamshi ne mai daɗaɗa ruhi yake tashi. Babu makawa turara kayan aka yi. Ga wata ƙaramar leda an saka sabon brush, ta san ita aka ajiyewa. Banɗaki ta shiga ta yi wanka a gurguje ta fito. Ba ta son kowa ya shigo ya ganta, musamman Inna. Gaban dressing mirror ta zo ta tsaya ta shafa man da Inna ta nuna mata. Daga nan bata sake taɓa komai ba ta saka rigarta mai kyau. Ta yafa ƙaramin mayafin ta fita falon ɗakin. Nan ma babu kowa shine ta dinga zuwa ƙofar fita tana dawowa. Buɗe ƙofar ta ji an yi ta yi saurin gyara zama a zatanta Inna ce. Sallamar da ya ce ta sake tada mata hankali. Idan wani ya shigo ya gansu a ɗakin fa, idan Inna baki amsa min sallama ba kin tsaya kina yaba Salman Khan daga sama har ƙasa. Taj ya faɗa yana zama akan kujerar da take. Da sauri ta tashi tsaye tana kallon ƙofa ta ce, ni ba kai nake kallo ba. Da ya tsiwarta saboda ba wai ta manta abin da ya yi ba ne jiya. As if. Sai kuma ya koma kallon falon yana inhaling ƙamshinsa kafin ya miƙe tsaye. Wane ne ɗakin baccin Inna? Da hannu Hamdi ta nuna masa. Yadda ya dinga tafiya ne ya taɓa mata zuciya. Ta bi bayansa har ciki, nan kam har lumshe idanu ya dinga yi saboda yadda ƙamshin ɗakin yake nutsar masa da zuciya. Irin ƙamshin da ya dace da innarsa. Mai sanyi, daɗi da kuma kama waje ya zauna a ran wanda ya shaƙe shi. Juyawa ta yi za ta fita ta bashi wuri sai kawai ta ji ya janyo ta. Yau ma arzikinki na ci aka ce na shigo ɗakin Inna kamar yadda Alhaji ya bar ni na shigo gidan nan domin ki. I owe you big time, Hamdi. Thank you. Tausayinsa ta ji kamar daren jiya ta ce, na taya ka murna. Kin dai taya mu. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. A'a fa, ni dama tun farkon zuwa na Alhaji bai kore ni ba. Sai ni uban 'yan taurin kai ko? Ni dai ban faɗa ba, ta yi murmushi. Kin ayyana a ranki na sani. Ya kama hannuwanta yana murmushi. Ka dai tsaro kawai saboda baka da gaskiya. Jin ta yi wajen gadon, zo mu ɗana gadon Inna. Ni kaza, Hamdi ta ce a firgice, kada ka janyo min abin faɗa har jikoki. Zillewa ta yi ta fita daga ɗakin ya bi ta falo kafin ta fita. Haƙuri ya bata akan maganganun Alhaji ga Abba jiya. Abin da na yi jiya har ya sa ki fushi was for you, Hamdi. Na san baki ji daɗi ba, amma ina so mu yi clearing issue ɗin kafin anjima. Da ya san amsar da za su fito daga bakinta na bai tayar da wannan maganar ba. Kallonsa ta yi kallo mai taurin ma'anoni. A wajenta kuwa da manufa ɗaya ta yi shi, na san abin da nake yi. Uba uba ne ya Taj. Na gode da baka bar ni na yi wa Alhaji rashin kunya ba. Da yanzu ina nadama. Don ba tarbiyyar gidanmu ba ce, amma ina so ka sani cewa wallahi ba zan taɓa sakin jiki a gidanka ba sai Alhaji ya ɗauki Abba na da darajar da Allah ya bashi. Me kike nufi? Taj ya tambaye ta da ya ji komai nasa ya fara kwancewa. Aure na kai ba sadaka aka baka ba. Allah ya sani ba zan iya ɗauke kai ina gani ana yi wa mutum mafi girman daraja a wurina irin haka ba. Sai in ga kamar ni ma na yarda bai kai a girmama shi ba. Amma ni wani irin girma ne bana bashi. Abin da bata son farawa don kar ta kasa dainawa ne ya zubo. Hawaye. Hankalin Taj ya sake tashi, ya matso ta matsa baya. Ba da kai nake ba, ba kuma faɗa nake da Alhaji ba, amma kai ma ka san irin matsayin da ya bashi daga maganarsa ta jiya. Kana gani ko zuwa na nan ba shawartarsa ya yi ba, duk da dai an ɗaura aure, ko don ya taɓa yin daudanci. A lokacin ya gane Hamdi ba ta da labarin ainihin abin da yake tsakanin iyayensu maza, ba ta san sanayyarsu ta wuce ta zaman unguwa ɗaya ba, akwai sauran rina a kaba kenan. Amma da ta buɗe ƙofa ce ta kawo ƙarshen zancen. Sam bata nuna musu ta ji maganganunsu na baya-bayan nan kuma ta fahimci inda suka dosa ba. Faɗan hana Hamdun fitowa ta yi masa. Abinci za a ci a mayar da ita gida. Wayar Alhaji ce ta tayar da Ahmad daga baccin da ya koma. Kamar yadda dalilai daban-daban suka hana yawancin mutan gidansu bacci, shi ma haka Salwa ta yi sanadin wargaza nasu zaman lafiyar da ta gayyato Anta Zabba'u gidansa. Ana kiran Asalatu da ya tafi masallaci suka tattara za su bar gidan, ko tsinke ba su gyara ba daga barna da almubazzarancin da suka yi. Suka taɓa ƙofa suka ji a garƙame, ya sanya kwaɗo ta waje da zai fita. Anta Zabba'u ta dinga ruwan ashariya tana cewa ta fi ƙarfin Ahmad.
Ku gyara gidan nan kawai kafin ya dawo, ni bana son rigima, wata cikin 'yan matan ta ce. Rai a ɓace Anty Zabawa ta ce, an faɗa miki saboda shara ya rufe mu? Nuna isa ne kawai da cin mutunci irin na uwarsa. Duk da haka gara mu gyara, zan fi son mu fita salin alin kafin ya fahimci halin da waccan mara kunyar take ciki. Da wannan maganar suka duƙufa, gyaran ne sai a hankali amma dai ya fi babu. Duk abin da suke yi kuwa Anty Zara tana jin su ta yi zamanta a ɗaki. Mami ma ta ji komai, tana cike da takaicin ba za ta iya ɗaukar mataki ba. Da ya dawo don kansa ya ce su bar aikin saboda yadda suka tasar da malmala gidan. Ruwan mofin wannan kilin aka zuba masa kuma ba a bari ya narke ba aka matsa mop ɗin sama-sama aka soɓa yaɓawa a ƙasa. Ga gidanka nan za mu fita, amma wallahi Ahmad bashi ka ci. Wannan wulaƙancin sai ka yi nadamarsa. Boka ne fa kike takama da shi, ni kuma da wanda ya busar wa bokayen rai na dogara. Ki ajiye makaman kawai a yi zumunci. Kwafa ta yi ranta yana tafarfasa, mutumin da ta bawa kuɗinta kuma aiki bai ci sai ya yi nadama shi ma. Sun zo fita Ahmad ya ce ina Salwa. Kamar jira suke kuwa yana magana suka fice gaba ɗaya a gurguje. Bai tsaya tambayar su ko lafiya ba ya shiga ɗakin ya ganta a zaune akan kafet da kumburarriyar fuska tana kuka. Tunda bugun fanke kaɗai suka yi miki, ki taso ki gyara gidan nan yanzu yanzun nan. Yaya baka ganin fuska na ne? Ta sauke mayafinta yadda zai gani. Allah ya ƙara, maza ki fito ki gyara gidan amma ki fara duba ko mami tana buƙatar wani abu. Kwanciyarsa kenan Alhaji ya kira. Dama ya tsorata saboda ya yi wurin mutum ya amsa waya. Hankalinsa sai ya nemi barinsa bayan ya faɗa masa me Salwa ta yi da kuma babban abin wato ciwon Kamal. Muryarsa kuma rawa take yi sosai. Ban faɗa wa kowa ba sai kai. Ina buƙatar ka zo mu yi shawara Ahmad. Zan iya rasa Kamal a kowace daƙiƙa. Ka yi haƙuri insha Allahu za mu sami mafita, ga ni nan zuwa. Ka taho da Salwa. Salwa kuma Alhaji wani abu ta yi? Ahmad ya yi tambayar ne saboda a tunaninsa ciwon Kamal kaɗai ya isa ya gigita Alhaji. Me zai sa ya tuna da Salwa har ya nemi a taho da ita a lokaci mai muhimmanci irin wannan? Gwiwa a sake ya tambaye shi laifi ta yi ko? Kai dai ka taho min da ita. Yana ba shi wannan amsa ya gane ko menene ba abin wasa ba ne tunda lalura mai girma kamar ciwon ƙodar Kamal bai hana shi neman ta ba. A kicin ya same ta da himilin kwanuka kamar a gidan ake taron biki. Ko tausayi bata bashi ba don taurin kai da kafiya gami da son zuciyarta ne ya jawo mata. Abu guda ne dai ya sanya wa ransa sai ya bi kadin dukan da aka yi mata a cikin gidansa. Su Habibti ba a ci bulus ba. Makullin mota ya ɗauka ya ce da Zara kiransa ake a gida game da bikin Taj ya fice. Da ya kira Salwa su tafi ba ƙaramin rawar jiki ta dinga yi ba. Bata san ina za su je ba amma hankalinta duk ya tashi. Ta yi zaton ya canza shawara ne zai kai ta tasha ta koma gida. Ta dinga ba shi haƙuri da magiya. Bata san damuwarsa ta ninka duk wani abu da ya shafe ta ba. Ciwon Kamal ya ɗaga masa hankali. Haƙurin da take bayarwa kamar ba shigarsa yake ba shine ta koma barazana. Ya Ahmad, kada ka ɓata kuɗinka, ba zan tafi ba domin na tabbata Taj zai zo gare ni da ƙafafunsa. Ko mun je Bauchi zan shigo wata motar na dawo. Ko cikanki bai ce ba. Ba shi da wannan lokacin, ita ko bata san ta shiga one chance ba sai da ta gane hanyar ina suke bi. Ta zaro idanu da suka kankance cikin kumburarriyar fuskarta. Ta kama ƙofa a tsorace tana ƙoƙarin buɗewa a titi. Me za ka kai ni a yi min? Ya Ahmad, buɗe min na fita. A haukace take dukan glass tana neman yi masa ɓarna. Ya juyo ransa yana suya ya daka mata tsawar da ta gigita ta. Saboda tsorata da ta yi a lokacin za a tambaye ta sunanta da wuya ta faɗa farar ɗaya. Laƙwas ta yi akan kujera har suka isa, suka shiga falon tare ya sami gidan a cike fam. Zuciyarsa a take ta faɗo ƙasa daga ƙirjinsa saboda mummunan tunanin da ya zo masa. Allah ya taimake shi suna ganin sa aka soma bashi labarin abin da farin cikin da aka waye gari da shi a gida. Idanunsa suka sauka akan Kamal zaune a tsakiya. Wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya samu damar sakin ransa ya shiga cikin su. Ko gaisawa ba su gama yi ba, Alhaji ya buɗe ƙofar ɓangaren sa ya kira shi. Ahmad, kai fa nake jira. Da saurinsa ya tashi har yana tuntuɓe, Kamal ya sha jinin jikinsa. Yar hira da dauriyar da yake yi ya kasa jurewa. Ɗakinsa zai koma kawai kafin Alhaji ya neme shi. A hanyar fita ya yi kacibis da Salwa. Da yake ba shi da masaniyar me yake faruwa sai bai canja mata ba. Salwa, ashe tare kuke kika tsaya a nan? Ya kalli fuskarta, me ya same ki haka a fuska? Yiwu idanu suka dawo kanta, jiki a mace kamar magen da aka tsamo daga lambu. Ta ƙaraso ciki tana raɓe-raɓe. ‘Ya'yan gidan dai babu sauyin fuska amma iyayensu ko kallonta ba su yi ba. Zamewa ne. Allah ya sawaƙe, ya ce ya fita. Ita kuma ta ƙaraso aka gama yi mata sannu sannan ta matsa gaishe da su inna. Hajiya ina kwana? Ta durƙusa a gabanta. Lafiya, ita ce takaitacciyar amsar da ta samu ba tare da sakin fuska ba. A ranta ta yi tsaki, ai dai ba ita ce ta haifi Taj ba da take wani sha mata kunu. Ko ita innar ba ta fi ƙarfin a kai sunanta gaban malam ya kulle mata baki ba. Nan gaba ma wajen malamin Ummi za ta je domin da alama zai fi na mami iya aiki. Muskutawa ta yi ta ƙara matsowa ciki. Mama, mama bata jira ta gama gaisuwar ba ta tashi abinta tana duban Amma.
Jamila, duba ki ga me Taj da Hamdiya suke a ɗakin nan har yanzu shiru. Jin furucinta ya sa gaban Salwa ya faɗi, ya sake faɗuwa. Baki ya kama rawa kamar mazari ya ji kiɗa. Dama ga fuska a kumbure, sai ta yi wani irin yanayi mara kyau.